Nan Zamfara da ma Northwest baki ɗaya inda ake kashe kashe nan, bari in faɗa muku wani gaskiya kenan a faranti babu ɓoye. Yawa, idan ma bacci kuke, gara ku buɗe irin ku ras. Yawa, ku face reality, ku fahimci cewa yanzu a zamanin mu ne yanzu, wallahi tallahi, ko ku yadda ko kar ku yadda, kashe ku ba za a daina kashe ku ba, za a daina kashe ƴan uwanku ba, za a daina wulaƙanta ku ba idan ba buɗe idon ku kai ko fara kare kanku da kanku ba. Shi ne maganar gaskiya kenan a faranti babu ɓoye. Maganan wai gwamnati ta kare rayuwanku, gwamnati ta kare dukiyanku, ku bar shi a gefe, ku yi facing reality. Kun ga kashe kashe nan da ake, wallahi ba za a daina ba idan ba tashi kuka yi tsaye kuka kare kanku da kanku ba. Maganar gaskiya kenan a faranti babu ɓoye. Kuna da matasa, kuna da jami'an tsaro wanda aka baku, saboda man power ne ma babu ma na jami'in tsaro ma su ce za su kare mutanen Zamfara gaba ɗaya, ko kuma su ce za su kare North West, ko kuma su ce za su kare Nigeria. Babu ma wannan man power, security man power ne ma za ta kare ku. Saboda haka gara kawai ku face reality, ku faɗa wa kanku gaskiya. In za ku haɗa kanku da vigilantes na garin ku ne, za ku haɗa kanku da matasan ku ne, za ku haɗa kanku da jami'an tsaron ne, ku kare kanku, ku kare kanku da kanku, ya fi muku zaman lafiya. Kun ga wannan posting posting da ake yau a kashe 50, gobe a kashe 100, jibi a kashe 20, wannan a kama wannan wannan, wallahi ba za a daina ba, wallahi ba za a daina ba idan ba kare kanku za ku yi da kanku ba. Kowa ya kare garinsa, kowa ya kare anguwansa, kowa ya kare gidansa. Shine kawai maganar gaskiya kenan a faranti babu bai. Dan kun ga wannan posting da ake, ba abin da zai kare ku da shi, ba abin da zai kare mu da shi gaba ɗaya. Yau a ɗauki ɗaya, ɗauki ɗaya, wallahi zai koma kanku kuma. Gara tun wuri kuwa kanku karatun ta nutsu. Ni dan Maiduguri, na sa abin da yasa nake faɗa muku haka. Abin da rikici da aka yi da masifa da bala'i da muka gani a Maiduguri, a Borno State baki ɗaya ma at large ce, kada Allah ya kawo mana abin da Allah, kada Allah ya kawo abin da baya wucewa kawai. Saboda ina ga kaf Africa, ba ma Najeriya ba, kaf Africa, wallahi tashin da hankali da aka yi a garin Maiduguri, Borno State, ko zan ce Borno State ba, wallahi ba a taɓa yin ta ba. Kashe kashe da wulakanci da tozarci da kashe dukiya, barnata dukiya da aka yi, sai da me? Sai da matasan Maiduguri, sai da matasan Borno suka haɗa kansu da jami'an tsaro, suka buɗe idonsu, suka kare kansu da kansu. Ba komai ne za a ce wai ayi addu'a, ayi addu'a. Dole kai addu'a, ko ka yadda ko kar ka yadda, addu'an nan dole kai, amma kuma ka tashi in taimake ka, Allah ma ya faɗa. Ku duba fi sabilillahi daka a watan Ramadan, a azumi, kuna gani ana kashe ku, ana wulaƙanta ku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ji kan wanda suka rasu. Allah Ubangiji ya rufa mana asirin mu. Allah Ubangiji ya ci gaba da kare mu da kariyansa. Amin ya rabbal alamin. Shawara ce na baku. Allah dai Ubangiji ya sa mu dace. Gara ku hada kanku, wallahi ku kare kanku da kanku, shine kawai. Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Ba maganan kafa kyamara ba ne ana masifa, ba shi ba ne maganan kafa kyamara. We fail our ancestors, me ke faruwa arewa, mun ji kunya, menene, ba nan take ba. What are we supposed to do? What are we supposed to do? Shine magana. Kowa ya riga da ya san abin da ke faruwa a ƙasar nan, musamman arewacin Najeriya, insecurity, menene menene, kowa ya sani. Mutanen nan da muke ta yin bidiyo saboda ya je gare su, ya riga da ya je. To me ya rage? Menene next? Mutanen nan da muke zama musu bidiyo mu gaya musu a wannan shekarar, a yau an sace wannan, an kama wannan, an kashe wannan, an yi menene, sun gani a TV, sun gani a gidan jarida. What are we doing video for? No, kun gane, ya kamata mu fito da something. Let's bring out something new, something da mutanen nan za su fahimci cewa we know what we are doing. Jama'a, mutum zai fito ya kafa kyamara ya zagi gwamnati, before you know an nemo shi, an kama shi, an hukunta shi, an maka shi a kotu, an yi wani abu. Me yasa aka saka mutanen nan suna tafiya freely, su hau kan mashina, su video, su nuna inda suke wulaƙanta mutum, suke dukan mutum? Jama'a, captivity have never, it's a hell. That place is a hell. Wallahi, wallahi azim, at this point I don't know what to do. Mi addu'a, mi sadaka ne, mi zamu yi ne? Oho, wallahi tallahi sai mun haɗa kanmu. Magana mu kafa kyamara fa mu zo mu ta masifa ba shi ba ne ba. Bring out an idea. Bloggers in arewa da ku nike, let's bring out something, because these people that are living in rural areas, they are confused. A birkita ma suke, ba su san ma me za su yi ba. Mu ne da dan kwarin mu ma da muke iya fita confidently mu je mu rayuwar mu, saboda abin bai zo gare mu ba. To fa zai zo, saboda abin tafiya take yi. So let's think, let's think. Mu haɗu ne, mu haɗu ne dukan mu mai magana. I don't know, but amma dai mu san da yanda zamu yi, mu san yanda zamu yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwana, yaya ibada? Dangane da lamarin da yake faruwa kwana 2 a arewa, lamari ne da ya daga hankalin kowa, ya tada hankalin kowa. Ana kashe-kashe, ana zubar da jini, ana sace mutane a kai su daji. Yara ƙananu suna rasa iyayensu, mataye suna dawowa zawarawa cikin ƙanƙanin lokaci. Rayuwar Musulmi da kuma ɗan adam rayuwa ce mai daraja. Allah da kanshi ya ce duk ran da aka kashe ba tare da haƙƙi ba, tamkar an kashe al'umma ne gaba ɗayansu. Wai me yake damun mu ne? Ina ƙaunar junanmu? Ina tausayin junanmu? Ina ƙimar ran ɗan adam take? Wannan ba batu ne na siyasa ba, ba batu ne na ƙabilanci ba, magana ake ta arewa, magana ake ta tsaro da kuma makomar arewa. Shugabanninmu, muna kira da ku ɗau mataki cikin gaggawa, don Allah don Annabi. Arewa mu farka, matasan mu a daina yaudarar ku da faɗace-faɗacen daba. Ya kamata 'yan arewa mu.